Abu na biyu shine, a cikin tarbiyya dole ne akwai bi a sannu sannu. Ba a so mutum ya kasance mai kaushi. Tarbiyyar ki kullum harshen ki a tsaye yake, kullum a faɗa kike, kullum a duka, kullum a hantara, kullum a kyara. Ko me yaro yayi, yaron ki ki tsoratar da shi, ki firgitar da shi. Duk ko in yana kusa da ki, yana movement, yana motsi, tsoro yake ji abin da zai kubce a kai, yana tsoron abin da zai biyo baya na abin da za a yi. Wannan ba addini bane ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifq." Allah madaukakin sarki mai tausasawa ne, da haka yana son a riƙa sanya tausasawa a cikin dukkanin al'amura. Cikin wani hadisi manzo Allah ya ce da Nana Aisha, "Ya Aisha, alayki bir rifq." Ya ki Aisha, ki rinka bin al'amura a sannu sannu, domin shi bin al'amari a sannu da tausasawa bai taɓa shiga wani abu ba face ya ƙawata shi, kamar yadda kaushi da kausasawa bai taɓa shiga cikin wani abu ba face ya munata shi. Da haka in kina so ki samu nasara a cikin abin da yake na tarbiyyantarwa, lallai ne sai kin zamanto mai tausasawa. Kar ki kasance kullum cikin kaifi, cikin hancini, cikin tsawa, cikin fada, cikin kaza tsakaninki da yara. To za su taso cikin tsoro. A ƙarshe ma watakila yanayin da za su dinga yi dan a gabanki ne don su tsira daga faɗanki, in suka ba da baya kuma baki san me za su aikata na abin da yake na ba daidai ba.